Yanzu kai baccin ka ɗauke ni bulkumi, ka ɗauke ni sakare, ban san abin da nake ba. Har za ka kalle ni ka ce wai za ka auri 'yar gidan GOC. Yo, GOC ɗin ba kwata ne?
A'a, manomi, to me kake nufi kenan? Ƙarya zan yi maku? To dakata ka ji, shi da kanshi GOC ɗin ya sa aka kira wani, na shiga har cikin gidansa, har cikin falo muka zauna, aka kawo abinci da farfesun kaji da lemuka da ruwa masu sanyi, muka yi dinner, muka ci, muka sha, muka ƙoshi. Ya faɗa man cewa Sadiya ta ce ni ta fidda, ni za ta aure a matsayin mijinta, uban 'ya'yanta.
Ka katan man dan Allah.
Kai ku kana da matsala wallahi. Mutum yana baka labari, ka bari ya kai ƙarshe mana. Me damuwanka ne? A ka dakatar da shi, haka ake yi.
To, to, mu je sai kome.
Ah, manomi, me kake nufi ne? To ƙarya zan yi maku kenan?
Yo, GOC ɗin mahaukata ne?
To tsaya ka ji in baka labari. Shi kanshi GOC ɗin da kanshi yasa aka kira wani ina gida. Tsaya ka ji. Da muka yi magana, na faɗa mashi cewa Alhaji, ni ban shirya aure ba yanzu, ni karatu ne a gabana, kuma ban da kuɗin yin aure. Alhaji ya ce ya ɗauki nauyin ɗawainiyar bikin nan baki ɗaya, duk abin da za a yi. Ya ce kai hatta gidan zama, mota, kuɗi wanda zai riƙe in dinga juya ina harkoki. Na ce babu damuwa. Yanzu labarin da nake faɗa maka, an fara neman biza ta ƙasar waje da makaranta wanda za mu taimaka gaba da karatu da ni da Sadiya a ƙasashen Turai. Can Turai za mu taimaka ci gaba da rayuwarmu.
Alƙur'an tun da Allah duniya ban taɓa ganin ƙwalillan jahilin bulkumi in ba kai ba.
Wai kai me? Wai kai me?
Da Allah.
Da Allah.
Ban faɗa ma riba shige.
Wai me ga matsalan ka ne? Ka bari mutum na baka fira, ka bari ya gama baka labarin mana.
Rabu da shi Barau, rabu da shi Barau. Shi wannan ɗan na'una ne, dama baya son ci gaba na. Kai mutumina ne, kana so na, don haka ne maka alƙawari da an gama hidimar bikin nan GOC ya damƙa min kuɗin nan, zan sai maka sabon mashin roba roba dal irin na 550,000 ɗin nan ka shana. Shi kuma wallahi ko ruwan gida na ba zan bashi ba.
Ya na da ka rako. Ni na san in dai magana ta baka ce za ka aure gidan GOC, wai kai dan ka arziki, wallahi gaban da. Billahi la ilaha illallah, gaban da. Yar gidan GOC ta fi ƙarfin ka wallahi. Kuma kai katan banza da yake maka wani roman baka zai sai maka mashin zaka dinga an kula gidan shi, a gidan GOC ne zaka dinga an kula abinci. Wai wacce abinci gidanka, wallahi na yafi. Na san ma rabo ba zai kai ka ba. Ya ina kai ina gidan GOC dan girman Allah.
Kai kenan, kai kana da matsala, kana da matsala wallahi.
Wallahi yana da matsala.
Kana da matsala.
Wallahi yana da matsala.
Kai kai, kaga kaga. Yawwa, alhamdulillah. Billahi la ilaha illa kaga tana
No, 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 no.
Tashi, a'a, ba ɗan iska ba ne kai. Ba ka ce amma ka aurenta ba, sai ka tashi ka tai. Tashi ka tai.
Shikenan, babu damuwa. Ai masoyiya ta ne, ina zuwa zaka ga ta wangale da dariya. Kare ta zaka ga ta barke da dariya saboda ƙauna. Ina zuwa.
Allah sa ka ta fashe da ihu. Da yau da ka ga dodo.
Kana da matsala gaskiya. Mutumin nan yana ba da labari, sai ka bari ya karasa mana. A wannan abin menene haka?
Assalamu alaikum. Ƴan mata, sanninki, ki yi haƙuri. Na san dai ni baki sanni ba, amma ni masoyinki ne. Yanzu ma haka da ke gani zowa ne in taimake ki. Nan layin da kike gani da akwai wasu waɗanda sun daɗe suna dakon ki, suna so su cutar da ke. Yanzu haka suna nan laɓe suna so su cutar da ke. Shi ya sanya na ce lalle zan zo in tarbe ki in baki kariya.
Sani, ban ga kowa nan wurin ba, kai ne dai ka zo ka cutar da ni saboda ban san ka ba.
Ba haka ba ne ba, ai ke baki san su ba ne ba. Shi ya sanya idan suka zo ma ba a fili suke fitowa ba, zowa suke su lallaɓe don su far maki su cutar da ke. Ki kwantar da hankalinki, ni zan taimake ki, zan raka ki har inda zaki je.
Kai ne zaka cutar da ni. Ni ai nan ban ga kowa ba, kai kaɗai ne na gani.
La ilaha illa.
Kai ne zaka cutar da ni.
La kwarto kwarto. La ilaha.
La ilaha
Allah ya tona asirinka. Ya haƙuri baiwa Allah. Me ya maki?
Wai wannan ban san shi ba, kawai wai ina tahowa wai shine yake ce min wai akwai wanda za su cutar da ni, ni kuma nan ban ga kowa ba.
La illallah.
Haba baby, haba baby, ya zaki haka?
Ko ku ji wai baby. Ni da ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, wai baby.
Ai Allah ya taimake ki. Mahaukaci ne. Da biya ce gashi. Wala kwarto ne.
Ai da gani.
Wai kai dama ashe maganar da kake faɗa ƙarya ne. Kaji manomi, ashe maƙaryaci ne wannan mutumin. Har cewa zai sai man roba roba.
Amma ai kwallallen jahili nan wallahi.
Baby, magana aure na da ke fata kusa fa.
Na shiga uku.
Amma dai wallahi ka ji kunya. Mahaukaci ne wallahi. Ai dole an kai gidan wannan ya ji gidan mahaukata wallahi.
Hankalinku ya kwanta. Dama ku kullun gurin ku ku kure ni.
Kawai kai da ka ce sai ka aure gidan.
A bakin ciki kuke yi dama in yi arziki. Kullun gurin ku bamfa to bamfa kuke ma, kuna ma man to man, sai kun ga ƙarshe na. Shikenan, hankalinku ya kwanta.
Wallahi kan ni za ka ƙarshen kanka. Haka nan kana kwallin zindiƙin talaka. Haka nan talakan ka kwalin ne. Ka ce kai yanzu wai ya kawo yar gidan mai kuɗi. Hauka ake.
Bakin ciki da kuke man kuma wallahi kuna ji kuna gani sai na aure gidan mai kuɗi. Kuma in Allah ya yarda sai na aure ta.
La ilaha illallah. Ka kwalin jahili katan banza. Yanzu kana zindiki, kana zindiki. Ɗan gidan talaka, jikan talaka, dan ubanka. Ka zo kai kwance ka ce dole ya kawo ɗan gidan mai kuɗi. Dan Allah dan Annabi.
Allah ga mallam ya isa haka ne. Kai ka ma fi shawo kawo.
Dan Allah, ni abin da ke min ciwo wallahi. Kaga a fika sallah, a yi ka tasbihi, a yi ka cin abinci mai kyau, a yi ka bacci, kuma ka zo ƙaton banza zindiki ka ce ka aure gidan mai kuɗi. Ka je ka nemi naka.
Kai wai har da cewa wai zai siya min ruba ruba. Ashe makareci ne.
Kama ana ga jahilcin ka, kwalilla kwalilla ƙaton banza. Muje. La kaga sata zai mashi wallahi. Alquran sata zai mar. Sata zai mar.
The Gash Sound Studio.
Hayyasa.
Sama 'yan mata.
Hayye.
Mata.
Sama.
Sama 'yan mata.
Halba. Cirubanta.
Mata.
Ayya.
Sama 'yan mata.
To ku daura zane mata, ku yi rawar ku ta sha kallo.
To ku ɗaura zani mata, ku yi rawar ku ta sha kallo.
Iye, na ce ku daura zane mata, ku yi rawar ku ta sha kallo.
To ku ɗaura zani mata, ku yi rawar ku ta sha kallo.
Iye, kiɗan da na yi salon mata ne, sai ku ɗau aniya. Mata na ina sheku ne ke gyara dukaniya. Gare ku na yi shiri, kuna da tasiri. Aminu na ku daga tilas in doka wanga kiɗan mata.
To ku ɗaura zani mata, ku yi rawar ku ta sha kallo.
Ni ne naku Aminu A. Dagash, kamar yadda kuka sani, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, sannan kuma mawaki. Ga masu bibiya ta da masu son su bani waƙoƙi da masu son su ɗauke ni domin nishaɗantar da su wasan biki ko suna ko birthday ko na siyasa ko kuma wani taro na musamman, to ƙofa a buɗe take. Na shirya tsaf domin na nishaɗantar da ku. Ga nambobin wayata kamar haka: 080 36 82 93 16 da kuma 090 99 92 82 92. Na gode.
Salon ku yau na riko mata, ban so ku bar naka. Kowa ya raina ta tako ashe ya san